Sanya raina wa yana ƙuna domin kin haɗa kai da magautana. In na biyo hanya su yi zumuɗina. Ƙauna ta bi jini da jikina.
You are welcome, amaryar dare ɗaya.
Kana rikita ni da yawa da wannan zafafan kalaman naka.
Ba ki ga komai ba. Yanzu na fara rikita ki da daɗaɗɗen kalam. Ki dai kwantar da hankali ki na zuwa. Yes. Ke. Ke.
Yanzu ya za a ku duka wahalar da mutane wajen ɗaukar amarya, ku duka wujijjiga mutane, sannan kai angon ma rakiya ango ma sai kun wulaƙanta mutane. Haba da Allah.
Yawwa, ashe kana nan. Ni fa na ɗan shiga ruɗani, akwai abin da ban gane ba.
Kamar yaya a ciki?
Wata na gani da ban yarda da ita ba.
A'a, kamar ya baka yarda da ita ba?
Kamar ƙawar Shamsiya ce, ban san waye gayyace ta wannan bikin ba.
To ko MC ce ta isa ta hana hidimar da za a yi?
Ka gane? Bata isa ba kam.
To yanzu ita Shamsiya ce ko kuma ƙawarta ce?
Ƙawarta mana.
To ka gani? Ai Bahaushe ya ce da baki-baki kwara fari-fari ko? Ka gane Ashir? Ka rufe idonka da duk abin da zaka gani. Abin da yake gaban ka ya fi maka muhimmanci ka je kai abin da ya kamata kai. Saboda haka ka daina ɓata kanka lokaci.
Lafiya?
Yi haƙuri. Tafiya za mu yi, yi haƙuri za mu yi, tafiya za mu yi.
Tafiya kuma?
Eh.
To shikenan.
A'a tsaya.
Ka min bayani dan Allah, ko dai kana so ka cutar da ni?
Ba cutar da ke zan yi ba, dan Allah ki tsaya mu fita yadda muka zo.
Kafin a watse daga wannan taron sai duniya ta yi mana hisabi tsakanin ni da su waye yayi nasara, musamman wannan karmasasshiyar.
Na san ki muguwa, za ki aika, kin fi wahainiya iya rikida, amma da me za ki fara?
Ki zuba ido ki gani, tsiyan nasara sai za shi gida.
Ni kaɗai nake da ke ɗin wannan ɗakin. Ta ya aka yi ta shigo wannan ɗakin har ta mutu a ciki? Yanzu in na tafi na bar gawan yarinyar nan, ya zan kasance? A'a.
Lokacin ɗin miranki akwai kina turakan mijinki, ki ɗauko shi. A lokacin ɗin miranki akwai kina turakan mijinki, ki ɗauko shi.
Kai, subhanallahi, ga makulli a wurin kuma. Kowa ya ajiye? Oho. Lallai kowaye yana kusa da ni, ko yana ɗaya daga cikin waɗanda suke kai kawo wurin kawo kaya, ko a cikin abokan Nawas. Waye waye wannan?
Hello Amir. Ina fatan dai baka wuce ba.
Ka ji wata maganar banza, me zan tsaya in yi kuma?
Please. Dan Allah in dai baka yi nisa ba ka dawo.
Ba dai har ka gama ba.
Ba za ka gane ba, ina cikin wata matsala ne. Kai kaɗai za ka iya fitar da ni wannan matsalar da na shiga.
Eh to, tsuntsun da ya jawo ruwa, shi ya kamata ruwa ya daka ko? Amma dai menene matsalar? Na ji in zan iya daga inda nake.
Duk yadda zan ma bayani wallahi ba za ka fahimta ba. Kai dai ka daure ka dawo.
Koco na san ka, na san halinka, na san tarkonka. Idan yarinyar nan ta baka ruwa, kada ka jefa ni a ciki.
Please, ki ɗin mota ta zan baka. Idan za a mai da dangin amarya sai ku mai da su.
Ok, ni ga bawanka. Kai ka samu garaɓasa, ni kuma ka bar ni da jigilar hayaƙi. Baka da kirki ko kaɗan.
Wallahi Allah, ka ji rantsuwan ɗan musulmi kenan? Wallahi ba na tare da Jidda. Sai dai inda nake ne ba zan iya bari ba. Ka gane mana, wallahi ina kaucewa matsala ce za ta faru. Da zan iya shekara 50 ba tare da na shaƙi iskan yanci ba.
Saboda me?
Ka gane bayanin ba zai yiwu a waya ba. Ni dai dan Allah ka zo ka ansa ka mai da su. In ya so idan muka gama da wannan ɓangaren duk abin da kake son ka ji sai ka ji. A'a, kai dai dawo.
Shikenan, ka dawo gurin motar, dan ba zan iya ratsa waɗannan ƙawayen amaryan ba tare da na zari tawa ba.
Ta yamma haka ta faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na zaman lafiya na wani zai sa na masifa.
Bana tunanin cewa za mu iya yin aiki akan gayan nan.
Ai kin ƙi nutsuwa. Ballantana ki gaya min abin da yake tsorata ki.
Akwai wani abu na rashin gaskiya da yake aikatawa.
Me yasa kika faɗa haka?
Bayan mun shiga ɓangaren cikin fara'a da shauƙi na soyayya, sai ya ce mu bari ya shiga ya je ya fito. Kawai yana fitowa sai na ga ya fito a birkice. Ya kuma ce mu fita waje. Alhalin kuma shi ya jawo ni ciki.
Kin gani babu ruwana da ko shi wane ne. Ni kawai wayoyinsa nake da buƙata. In ma ki koma ki yi amfani da dabarunki, ko kuma ni in bi ki ciki in yi amfani da ƙarfin dantse.
Ba sai an yi haka ba. Zan koma ni kaina ina so in san me yake faruwa a cikin ɗakin. Ba zai taɓa yiwuwa in sha wahalar banza ba fa. Dole ne sai na yi nasara. Na san me zan yi.
Ke wannan irin wace irin amarya ce wannan? Kin ga fa me suke shirya ne?
Wannan shine bi da bi tusa 'yan mandawari.
Amir, na buɗe motar. Na sa maka makullin a kujerar gaba. Please Amir, ka san tarayya ta da ni da kai. Ba zan taɓa cin amanar ka ba.
Menene yake faruwa? Na fahimci tun da ake taron bikin nan ba kya cikin hayyacinki. Ko dai ba auren sa kuka kai da Nawas ɗin ba? To na ji, da me kike son in taimaka miki?
Na ce miki ba komai.
Na ce miki ki gaya min duk wani damuwanki, zan yi miki maganinta.
Na ce miki ba komai. Kina so ki mutu ne?
Mutuwa kuma? Akwai matsala a tattare da ke.
Menene?
Tun da aka fara hidimar bikin nan, ba kya cikin hankalinki, ba kya cikin nutsuwa, kuma ba kya cikin kwanciyar hankali. Tun lokacin da aka yi ki wurin baba, har izuwa yanzu ba kya cikin nutsuwarki. Wai menene yake faruwa?
Komai.
Na ga amare iri-iri, kala daban-daban. Na san cewa duk ranar auren amarya tana shiga cikin tashin hankalin rabuwa da iyayenta. Amma ke tashin hankalinki ya bambanta da sauran amaran. Shin menene yake faruwa? Ba kya cikin hankalinki, ba kya cikin nutsuwarki. Na ga abubuwa sun fi kala dubu na rashin nutsuwa a tattare gare ki. Idan kina buƙatar taimako ko kuma kina buƙatar wani ya taimaka miki, ki gaya min, ni zan yi ƙoƙarin taimakon ki.
Na ce miki babu komai, amma ina buƙatar taimakon ki zan neme ki.
Duk wanda ya ci tuwo da ni, miya ya sha. Wannan shine alwashin da na ɗauka.
Ban ga laifinki ba. Mari har biyu a location ɗaya? Ba abin yafewa ba ne. Kin ko kira ASP ɗan baba?
Ai sai ruwa ya kai wuya sannan ake fidda ran kuɓuta. Wannan ai ba babban abu ba ne bare in sako ɗan baba a ciki. Mari ne fa, kuma na san farashinsa a station. Ni kuwa diya ba za ta taɓa cire min raɗaɗin da nake ji a cikin raina ba.
Yanzu wani mataki kike ganin zaki ɗauka?
Humaira, dan Allah dan Annabi ki daure ki fitar da mu kunyan mutanen nan. Sam abin da kike yi ba mu kaɗai kike zubarwa da mutunci ba, har ke kanki.
Anti, barni da matsala ta.
Me yasa kike ɓoye mana? Tunda kin san taki matsala har ta kai da zaki dinga abubuwan da ke yi a gaban dangin mijinki. Baki tunanin suna ɗaukar duk abubuwan da kike yi suna ajiyewa a ransu? To abin da nake so ki sani shine mu dai mun yi abin da ya kamata mu yi a kanki, kuma za mu tafi mu bakki. Idan kin mutunta kanki ya yi maki amfani. Idan kin nuna tarbiyyar da muka baki baki ɗauke ta da muhimmanci ba, ke za ki rayu da su. Amma Humaira, ki riƙe a ranki, kowane hali kika tsinci mijinki a wannan ranar, to abin sirrantawa ne a gare ki. Abu na ƙarshe, ki tashi ki gyara fuskarki, ki natsu kamar yadda kowace amarya ke yi kafin mijinta ya iso a gare ta. Wannan ita ce rana mafi muhimmanci a gare ki.
Duk wacce ta rasa farin ciki a wannan rana to ta yi babban rashi. Ki yi haƙuri, Humaira.
Baba, ka kira lokacin kuma likita ya sa min drip ne. Baba, ina fa asibiti fa, kuma na faɗa momi ban ni da lafiya. To da na zo kuma sai likitan kuma dai ne tsaye da ni saboda yana da patient ne da yawa. Da ya zo kaina da sai ya auna ni, sai ya tabbatar da sai an samu ruwa har drip uku. Shi ne ya sa min yanzu haka ma ɗayan ma na dab da ƙarewa, baba.
Eh to, ba zan iya gane da wa take waya ba domin akwai tazara tsakanina da ita.
Haba baba, ya za ku yi ne wannan ni ku biye masa sai ka ce wani wanda a kansa ne aka fara aure?
Okay.
Baba, haka fa shi fa yake fa, zargi ne da shi. Baba, kawai ka turo Yushau asibitin ko kuma dai ku zo tare. Tunda dai ba ku yarda da ni ba, da shi kaɗai kawai ni kuke yarda.
Gaskiya ba zan gane ba.
Baba, yanzu har sai kun tura masa da hoto kafin zai yarda. Baba, kawai ni ku rabu da shi. Dan Allah baba, kuma dai ku sa ni a cikin addu'a saboda kar dai ciwon nan kar ya zama ajali na, baba.
Dama cewa zan yi kin gama da waya? Kuma su Fawaz sun ƙaraso.
Kar ki tambaye ni dalili. A gurguje, saƙon da kika ɗauko za ki canza na wurin. Daga yanzu za ki iya kashe wayanki in kin ga dama ma ki karya layinki. Idan kin canza ki bari in sani. Ba kare bin damo.
Ƙarar ke kai ko?
Ki bar mara mutunci yana nema ne sai rikita min ɗan tsoho. Wai lallai sai na tura masa hoton da nake asibiti. Kin ji rigima fa.
Lallai abin nasa babba ne.
Yana neman ɓallo min ruwa, yaushe zan iya zuwa in ɗauki hoto a wannan ƙaramin lokacin?
Yanzu kuma fa idan baki tura masa hoton ba, babu zai yarda ba fa ko?
Inda matsalan take kenan, abin sai ya fi shafan mama fiye da ni.
Bari na kira Siyama Ali. Allah ya sa tana aikin dare.
Me za ta yi mana kuma ƙawata?
Ke dai taso ki ji. Hello? Siyama, ya kike a aiki? Ya kwana biyu? Yawwa, Amin ƙawata, kin san me ya faru? Wani taimako nake so ki yi min. Eh, ina so ki samo min mara lafiya wacce aka sa wa drip, ki ɗaukan min, amma kar ki ɗaukan min kanta. Kar ki damu, wata harƙalla ce nake so in warware ta. Yawwa, kina ji, ki tura min ta WhatsApp sai na je ki. Na gode, thank you. Kina ji ƙawata? Ki ƙyale shi tunda ya ce ta inda zai bullo mana, to takun mage a kwali zami masa, ba ta cizo ba ta yakushi.
Na gode ƙawata, shi yasa nake son ki.
Ah, salamu alaikum. Maza, ya dai?
Wai har kun ƙaraso?
Eh wallahi mun ƙaraso lafiya, na ganka a tsaye nan kuma kana can ana ta abubuwa.
Wallahi, ka san yanayin zirga-zirgar da muka yi ne gaba ɗaya na gaji.
Allah sarki.
Wallahi shine kawai na ɗan
To amma abokina, duk taron 'yan matan nan na gidan bikin nan ka rasa wacce za ka samu wacce za ta ɗan ɗebe maka kewa.
Ba haka ba ne, na samu. Har mun fara fahimtar juna da ita to.
Eh.
Daga baya kuma na neme ta na rasa.
Amma abokina, ina ga baka yi dashen bishiyarka yanda ya kamata ba. Shi yasa ban ruwanta ya zame maka babban aiki.
No, ka gane? Ba ma fa budurwata ba ce. Ina zargin irin yaran nan ne wanda suka fito ba tare da izini ba. Ta zo ne domin ta gana da Nawas. To da bata samu damar yin haka ba, ina jin shine ta sulala jiki ta gudu.
Ayya, na fahimta. Mu ranka mu je mu tadda 'yan matan nan mu jiya za mu yi da su. Amma fa ka sani fa, ba fa za mu wuce 300,000 ba. Magana ta gaskiya ke.
To shikenan, mu je mu gani.
Yau don na san halin ku, ku 'yan fafara wuta ne, sai ku zo kuna ta kuna ta wani hayya hayya kuna ta abin.
Wayyo Allah. Oh Allah. Na fafara wuta dai a sallame su dai su tafi, kowa ya kama gabansa.
Ai shi ne ba. A to kaga abin da yake akwai, ai shi za a yi ai.
Hello? Ƙawata, na ji shiru ne. Oh, na gode. Kin ga har ta fa'a tura wuyar aiki ba a fara ba.
Masha Allah ƙawata. Kai. Asirinmu ya rufu.
Bari in turo miki. Ba fa baban zaki tura ba, uban gayyar zaki turawa, ya san iyayenki ba ƙananan mutane ba ne, manyan mutane ne.
Ke dai bari, turo min dai yanzu.
Bari in turo miki.
Na tura maka saƙo a WhatsApp, amma ni ka bani mamaki da ka kasa yarda da ni ka fara kiran baba. Kaga ni da Allah ni ba abin da zaka gaya min. Ina jinya ma ba za ka bani in huta ba?
Kin yi daidai ƙawata, ai dariya ba so ba, wawa ne bai gane ba. Wallahi.
Ƙawata baki da dama wallahi.
A.
To ai ni ganin nake hakan ba wani abu ba ne ba ko amma da ni ɗin.
A Abdulhadi, saboda ai mu mun riga mun gama tsara komai da kai, za mu siyan baki, za mu everything na gidan amarya. So abin da nake ganin zai fi ka sai ya ɗauki motanka sai ya je ya kai su, sau ba sai ya dawo ba.
To hakan ma normal ne, amma bari na kira shi sai mun ga so shi kuma wancan ɗan son zuciyar Anas in ya so ma ya kama gabansa ya je duk inda zai je.
Ka fa san hali, ka san mayan mata ne. Yanzu haka ya samu wata ya sa ta a cikin mota yana ta tsara ta.
Ai ko dan ɗazu shi abokinsa kaɗai na hanga a jikin mota, shi babu shi a kusa.
Kai da ka san halin mutumin ka.
To bai ɗau.
Bai ɗaga ba ko?
Wallahi bai ɗauka ba, amma bari in ƙara kiransa mu gani.
Allah ya sa mu dace. Ai
Bai ɗaga ba, ka san abin da zai faru? Na ga Amir a jikin motar tasa, bari in je in masa magana kar ya ɓata mana lokaci.
Eh, hakan ya fi, duba shi inda na yi fakin.
To bari in zuba shi.
Yana nan.
Yana mugun damuna. Babu dama na yi wani abu sai a zo a daga laƙaba mun cewa wai ai ni ina da saurin fushi, ina da kaza kaza kaza, bai kamata ba.
Ai ko wanda ba a cikin sabgan nan yake ba, ya ga abokanai gaba ɗaya kowa an taru ana ƙoƙarin a kai ango, kai kuma kana ƙoƙarin za ka fita, ya san wani abu aka maka.
Kawai dai ka bar maganan nan kawai. Mutane yadda suke fassara ni ba haka nake ba. Ni yanzu abin da yake damuna zan je gurin inda kwastan sun kama mun kayana ne, zan je gurin kayana ne kawai. Ba wani abu ne yasa, kawai shine magana.
Haba man, kar ka manta fa, ni fa abokinka ne, na san ka ciki da bai, don ko inuwarka aka ce in fassara yanda take, zan fassara ta ba tare da shan wahala ba.
Tunda ka gane a barta a haka, kuma da kuke nan a hakan ma ya wadatar. Ni ba sai na tsaya ba, kawai tafiya zan yi.
A'a, a'a, a'a man, ba za a yi haka ba, ba za a yi haka ba, da Allah ka zo mu koma. Ai bai kamata a yi haka.
Ah. Na'am. Alhaji Abdulhadi.
Ina shi wancan na mamajan yake ne?
Ka san Nasir da haɗa gurmi. Wallahi ban san inda yake ba. Ya dai ce in zo ya aje min ki saboda in za a maida mutane sai in maida su.
Ok, to kira shi a waya ka ce ya zo mu tsara yadda za a yi.
To. Okay. To bari mu gani.
Hello Amir?
Ina ka shiga?
Ana son ganin ka fa.
Amir, kowa ke son gani na? Dan Allah ka gaya mishi cewa ina cikin wani teku. Ƙaton kifi ya haɗe. Please, please. Kai wani banza ne ba. Kowane lokaci ne lokacin wasa? Baiwa Allah.
Yawwa, Humaira, duk abin da za a faɗa miki, an riga an faɗa miki. Ya kamata ki ririta aurenki, ki ririta da darajarki, don haka zaman aure shine babba, ko ba haka ba? Duk abin da za a gaya miki an riga an gaya miki, ba abin da za mu sake gaya miki kuma, sai kuma dai ki zaman haƙuri.
Gaskiya ne. Ni babban abin da ke tada min hankali shine, kin ga wannan yaya angon da idan ta fiki-fiki. Idan baki ja ta a jiki ba, wannan za ta iya baki matsala. Saboda na lura a families tana da babban muhimmanci.
Ba fa wata aba ce, da maman shi ce da mamanta suke uwa ɗaya. Shi ne ta haɗa ta riƙe su suka taso guri ɗaya.
To ai shine babban matsalai. Wanda ke tare da uwan miji ai yafi uwan miji haɗari. Yanzu wannan sai ta yi mata tuggun da baku tunani. Duk abin ta faɗa ma uwan mijin yadda za ta yi.
Gaskiya ne.
To kin ga ya kamata ki ɗauki wayanan taki ki kashe ta daga nan har zuwa gobe saboda ki ba wa mijinki muhimmancin sa, kin ji ko?
Ni wallahi abin har mamaki yake ba. Makal makal da waya kamar wanda kuka fito ciki ɗaya da waya.
Wannan dai rana ce wadda ta fiye maki kowace rana
muhimmanci a rayuwarki.
Anti, ta Allah ya mai da ku gida lafiya.
To amin. Amin. Zo mu tafi.
Kamar fa motsin mutanen nan nake ji. Ka san me ya kamata mu yi?
Ina jin ka.
Yanzu ne daidai da lokacin da ya kamata mu shiga gurin nan.
To sa'an tarahi ma sun tafi?
So ai wannan ba hurumin ka ba ne. Allah ba. A'a, to me ya amfanin sa Abdulhadi? Ai duk su ya kamata su je su yi arrangin din wannan ba. Abinda nake gani kawai yanzu ne daidai lokacin kawai sai mu haɗu da su a nan kawai sai mu ranka ya sai mu shiga mu je dai a sayi bakin nan yau dai ƙarshen tuka tuka.
Allah ko?
Allah wallahi.
To mu je. A wai gida kana ji da ni da yawa.
Kai ka bari ai.
Assalamu alaikum.
Wannan wani sabon tsari ne ke.
Ɗakin amarya ne ba za mu shiga ba?
Ku tsaya daga nan mun aishi raba sai mu shiga baki ɗaya ba.
A yi shira da wa? To shi kenan mu je ku bar angon ya.
Ya ango da gaggawa haka.
Fatiha. Allah ya rufaida.
Allah ya raya rufaida.
Allah ya raya rufaida. Allah ya raya rufaida.
Allah taimake mai kai.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a rufe.
A miƙo kaɓakin nan. Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
Billahi samil alim na shaitanir la'im rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mai magana Sharif Muhsin Mai Kurungus, shugaban kamfanin Mai Kurungus Islamic Herbal Medicine Center. Wannan cibiya tamu muna ba da magunguna kamar idan mutum an masa sihiri, ma'ana wanda da Hausa muke cewa jifa, an jefe shi ko a harkar kasuwanci komai nasa ya lalace, ko kuma akan harkar gwamnati, kana aikin gwamnati wasu mahassada sun saka ka a gaba komai ya lalace maka. To insha Allah da yardar Allah muna warware shi da ayoyi na Alkur'ani da kuma koyarwa ta annabin tsira sallallahu alaihi wasallam. Ba yin kanmu ba ne ba, yin Allah ne. To don haka muna yin wannan taimakon. Sannan kuma ina mace ita ma wacce ita tana tare da mijinta lafiya, wata kuma a waje ta zo ta janye mata hankalin mijinta. To insha Allahu rabbi idan ta tuntuɓe mu za mu ƙwatan mata mijinta, mu danƙa mata a hannunta da ikon Allah shi ma. Sannan kuma akwai ɓangaren magunguna, muna ba da magani na sanyi idan kana da sanyin mara ko kuma sanyi na infection wanda ka ɗauka ko a gurin banɗaki da sauransu, to shi ma insha Allahu rabbi muna ba da wannan magani. Sannan kuma ɓangaren maganin ulcer, shi muna da maganin ulcer ingantacce tatacce, muka yi editing ɗinsa, muka gyara shi, muka yi sealing ɗinsa shi ma insha Allah a wannan cibiya tamu ta Mai Kurungus, to insha Allah shi ma akwai shi. Sannan kuma ina mata, matan aure, su kansu muna da magunguna da muka tanadar musu, musamman amarya sabon aure. To shi ma wannan idan ta neme mu haɗi ne ingantacce wanda ba sai na saki sirrin a ciki ba. To insha Allahu rabbi da shi kansa miji shi ma ango shi ma in ya neme mu akwai maganinsa shi ma wanda za mu ba shi. To insha Allahu rabbi ɓangaren kuma istimna'i kamar wasa da al'aura shi ma yana cutar da ɗan adam. To insha Allahu rabbi muna da wannan maganin shi ma a wannan ɓangaren. Da sauran dai dukkanin dai ɓangarori dai, in dai ɗan adam yana da rai yana rayuwa ya shiga matsala, to insha Allahu rabbi Allah ya hore mana yanda za mu mu zama silar fitarsa daga cikin wannan matsala. Ba mu muke yi ba, ikon Allah ne. Allah shi ya yi wannan baiwar. Sannan kuma mas'ala ta aljani, aljani ko a nesa kake, muna nan Kano kana Nijar, insha Allahu rabbi za mu yi masa izini mu kore shi da ikon Allah insha Allahu rabbi. Sannan kuma wannan cibiya tamu muna da rassa kamar akwai a kasuwar Tarauni, nan ma akwai reshe na duk wanda ya shigo kasuwar Tarauni zai same mu. Sannan kuma akwai reshe a nan Yahaya Gusau, titin nan da zai dawo da kai wajen Legal kuma zai fito da kai nan waje inda za ka yi kwanar Ganduje. Sannan a cikin gari akwai Treo Plaza nan Mandawari, tana opposite police station ɗin nan. Sannan kuma a nan Ɗorayi sabon titi inda za ka yi Ɗorayi ƙarshen waya, to daidai gada daura da wani gidan mai na IMG, to yana kallon plaza da muke saman bene kusa da studio ɗin Malam Abdul Ja'in. To mu ma muna nan kusa da shi, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma lambobin wayan mu da ga sunan muna da su a kan sikirin, to insha Allah rabbi dai an ɗauka to za a same mu. To wannan kaɗan daga cikin abin da za mu faɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwastoma! Gashi nan zan je in dawo. Ka tabbatar ka min juye kuma da shi.
Lalle kin gano shi.
Masta.
Eh.
A shi kai mun juye. Amma fa da shi.
Oke, da shi din za mu.
Ka ko dace da shi.
Barka da zuwa.
Juye fa za a yi mun.
Okay.
Amma fa da shi.
An gama.
Shi ne magana.
Taho.
Ka zo dan shi ne?
Yayi.
Na zo a mun juye da shi.
Gidansa ka zo. Mu ma fa a nan muna amfani da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Shi yasa kasuwancinmu ya bunƙasa da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kastamominmu sun gamsu da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kuma ba a kuka da shi.
Mu ma muna amfani da shi.
Da shi.
Da shi. Ita ma ana mata juye da shi.
Da shi, da shi, da shi.
Shi ɗin dai shi ne. Ammasco Engine Oil. Juye sai da shi.